تبا لها تلك الكلاب النابحة، فاحت نتانتهم بأقبح رائحة، قد أخرجوا أحقادهم وضلالهم وتقصدوا تلك الرزان الصالحة. أمي وأم المؤمنين جميعهم، زوج النبي وحبه والناصحة.
An samu Mu'tazila, an samu Jahmiya, an samu Murji'a, an samu Qadariyya, wanda kusan su ne farko-farko Qadariyya. Sannan kuma an samu Shi'a, wanda daga cikin mafi haɗarin ƙungiyoyin nan kusan ta haɗe ɓannar da ke cikin kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da suka biyo bayan Annabi, shine Arrafida ko kuma Shi'a. Suna da ɓannarsu wadda sun ta keɓance su, sannan sun haɗo lalaci da ke cikin sauran ƙungiyoyin da ba su ba. Shi ka bayanin gaskiya da haƙiƙanin addinin da Allah ya aiko Annabi da shi wajibi ne akan dukkan wani wanda ya samu ikon yin haka ɗin. Gini akan haka ne yasa muke ganin dacewar bayani akan wannan mummunar ƙungiya wadda ta kunno kai a cikin ƙasashenmu na musulmi, musamman dainan Afirka. Sun yi amfani da buƙatar mutane suna kiransu zuwa ga mummunar aƙidarsu, kuma suna cin nasara wasu ɓangarori, wasu ɓangarori kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana musu dacewa. Daga cikin inda suka kunno kai suka samu karɓuwa, ƙasanmu ta Nijar. Sun buɗe maktabobi, bibliotek bibliotek daban-daban na aje a yi karatu. Sun buɗe makarantu da suke ba da shahada ta bak, wanda ko nan Maraɗa akwai su, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sun buɗe hanya da za ka nemi littattafai su baka, ka nemi guda su baka 10. Suna ba da taimako su raba abinci wani lokaci, kuma suna buɗe masallatai. Kuma ƙarawa da ƙarau, sun buɗe kafar sadarwa, radiyo, da ake kamowa a saurari labarai da fatawoyi na addini akan ra'ayin Shi'anci. Suna da wakilai cikin kusan kowane gari daga cikin garuruwan Nijar. Nan ma Maraɗi suna da wakilai kamar yadda muke saurare. Da dai wakilan ba mu sani ba ko 'yan Shi'a ne, amma dai suna da dai wakilai. Wanda ɓannar Shi'a tana wajabta ma dukkan wani mai kishin addini ya tashi ya taimaki addinin Allah wajen tona asirin abin da ke cikin ƙungiya ko kuma mazhabi na Shi'a. Malamai daban-daban sun yi rubuce-rubuce game da abin da ya shafi Shi'anci da kuma haɗarin shi da da yanzu. Daga cikin malaman da suka yi ƙoƙari ƙwarai, wanda har yanzu ba a samu wanda ya riske su ba wajen bayanin Shi'anci da kuma buɗe haɗarin da ke cikin shi da kuma faɗakar da al'umma game da ɓannar da ke cikin Shi'anci, shi ne al'imam Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Ya rubuta littafi Minhajus Sunna Annabawiyya. Kusan wannan littafin nashi ya haɗo dukkan abin da ya shafi Shi'anci ko mafi yawan shi, tun daga alif ɗin shi har ya ɗin shi. Bai bar wani abu ba daga cikin abin da ya sani bakin gwargwado na Shi'anci face sai da ya bayanin shi da dalilai, kuma yakan ɗauko maganar su ya yi raddi a kanta da Alƙur'ani da kuma ingantattar sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka kusan dukkan abin da zan faɗi a wannan muhadara sai dai ya zamanto tarjama ne ga abin da ke cikin littafin. Dukkan abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya sani game da Shi'anci, banda abin da ya biyo bayan rayuwar shi, to ya yi bayani kan shi cikin wannan littafin. Don haka naƙal ne kai tsaye mubasharatan kenan daga shi littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya, Minhajus Sunna Annabawiyya, wanda ya rubuta shi a shekara ta 710 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kenan da shekara 700 da ta wuce.
Wannan littafi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta mai suna Minhajus Sunna Annabawiyya, ya yi shi ne don raddi ga wani malami ɗan zamanin shi, wanda sun yi zamani da malamin, wanda Abi Mansur ake ce mishi Hassan ibn Yusuf. Shi ma ya littafi ya sa mishi Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imamiyya. Minhajul Karama fi Ma'rifatil Imamiyya. Sai Sheikhul Islam ya mishi littafi ya maida mishi martani, shi kuma ya sa mana shi Minhajus Sunna Annabawiyya fi Raddi ala Minhajil Karama fi Ma'rifatil Imamiyya. Da shi wannan malami wanda ya zamani da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rasu a shekara ta 726 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi nashi Minhajus Sunna Annabawiyya, musamman a farko-farkon littafin, ya gaya mana matsayin Shi'a, kuma ya sanar da mu su Shi'a su wane ne. A cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ar-rafidatu a'zamu dhawi al-ahwa'i jahlan wa zulman yu'aduna khiyar awliya'i Allah ba'da an-nabiyyin min as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar. Yace su 'yan Shi'a, wanda su ar-rafida ana ce musu rafida saboda sun yarbi, sun kakkaɓe, sun yi jifa, ba su yarda ba da shugabancin ko khalifancin Abubakar da Umar bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin an zalunci su Aliyu, an cuce su, an hana musu mulkin gidansu, an kwaci. Da wannan maganan ne suke jan hankalin da yawa daga cikin bayin Allah da ba su yi karatu ba. Sai malamin Shi'a ya sa bakin rawani ya zo yana kuka gabanka, yana ce maka an cuci su Aliyu, su Fatima, an hana mata gado, an ƙwace mulki daga gidan su Aliyu, an ba wasu wanda ba su ba, an cuci su 'yan gidan Annabi, Allah sai ya saka musu kaza kaza. Sai su ja hankalin wanda bai yi karatu ba, sai ya bi su, ya shiga tawagan masu tsine ma fiyayyen bayan Allah bayan annabawa. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce su Rafida, 'yan Shi'a, su suka fi kowa girman ƙarya da jahilci daga cikin sauran 'yan bida'a daban-daban. Yace suna ƙiyayya da zaɓaɓɓun bayan Allah, masoya Allah bayan annabawa, na daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka biyo shi daga Makka zuwa Madina, wanda suka riga shiga cikin musulunci, da kuma sahabban Annabi na Madina wanda suka tarbi Annabi, suka haɗo shi zuwa gare su, suka taimake shi bayan mutanen Makka sun ci mutuncin shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi nashi ce wa qad ittafaqa ahlul ilmi bin naqli war riwayati wal isnadi ala anna ar-rafidata akdhabu at-tawa'ifi wal kadhibu fihim qadimun ولهذا كان أئمة الإسلام يعلمون امتيازهم بكثرة الكذب. شيخ الإسلام ابن تيمية يتي دكا ما أبو ilimi wanda suka san ilimi na riwaya hadisi da kuma matsalolin hadisi da ake jinginawa a ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan ma'abuta ilimi sun yi kalma guda, sun haɗu akan cewa 'yan Shi'a sun fi kowa ƙarya, sun fi kowa ƙarya. Don haka ma'abuta ilimi suna gano bambantuwar 'yan Shi'a ta hanyar ƙaryarsu, daga nan suke bambanta daga sauran mutane. Kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi gaskiya da wannan magana tashi. Ko yanzu 'yan Shi'a da ka matse shi zai maka ƙarya in ya fahimci cewa ba za ka gano shi kai tsaye ba. Nan da 'yan shekarun da suka wuce da ba su kai 10 ba ko kuma su tsaya ga 10, an yi wata muƙabala a London, a Ingila. Aka yi muƙabala, ai musan muƙabala, a haɗu malami da malami, kowa ya kawo dalilin shi ya kare abin da yake akan shi na ra'ayi. An yi wannan a London a gidan wani talabijin da ake ce Qanatul Mustaqilla.
Muƙabala an yi ta wata guda daidai, an yi ta wata guda cikin Ramadan aka yi ta, tun daren farko har daren ƙarshe na Ramadan. Zama 30 aka yi daidai muƙabala. Tana nan, ko yanzu ka shiga YouTube ka sa al-munazara baina shi'ati wa sunna qanat al-mustaqilla zaka ganta. Kullun yan shi'a sai sun gayyato sabon malami kullum. Daga cikin Ahlus sunna wanda kusan kullun da shi ake yi, a Sheikh Uthman al-Khamis, kusan shi kullun da shi ake yi, amma kullun sai sun gayyato sabon malami. Ƙarshe wallahi muƙabalan ranar ƙarshe, daren ƙarshe, dan shi'a tari wannan yayi kasan yayi. Da aka mishi tambaya yayi tari kadai, tari wannan bai yi ba. A kai mutum ƙarshe ya kasa magana ko guda, baka taɓa gani ba sai cikin wannan muƙabala. Magana wannan ya ɗan kalma ɗaya ya kasa. Ran nan 'yan shi'a suka dinga kira daga ƙasashe daban-daban suna ciki ne mishi albarka, ashe kun zalunce mu. Da haka mai dama ya kalli wannan muƙabalan zai ga abin da ya gudana tsakanin 'yan shi'a da Ahlus sunna. Za ka yi mamaki, saboda gaskiya ita guda ce, duk yadda ƙarya ta yi tsawo da gaskiya ta zo murshe ta take yi. 'Yan shi'a suna da usul wanda ba rukunnan addinin mu ba. Mu addinin mu yana da martabobi guda uku. Musulunci yana da rukunai guda biyar, imani na da rukunai guda shida, ihsani na da rukuni guda. To 'yan shi'a suna da usul na addininsu wanda sun kai 10 wani abu, kuma dukkansu suna kare su da dalilansu, suna kare su da dalilansu na hadisan ƙarya da ma wasu ayoyi wanda ba su cikin ƙur'anin mu, amma suna can cikin wahayin da shaidan ya ma wasu daga cikin malamansu. Asali na farko daga cikin ginshiƙan addinin shi'anci shine alƙaulu bil bada'a. Menene bada'a? 'Yan shi'a suna ganin Allah Maɗaukakin sarki, wanda mu a aqidan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya san dukkan abin da ya faru, da wanda zai faru, da wanda bai faru ba, da ma wanda ba zai taɓa faruwa ba, da zai faru da yaya zai faru, duk Allah ya sani. Ma'ana babu wani abu wanda ilimin shi ya ɓoyu ga Allah Maɗaukakin sarki, na da da wanda zai zo da na yanzu, kuma Allah ya san abin tun kafin abin ya faru. To 'yan shi'a su suna ganin akwai abin da ake cewa albada'a. Allah yana iya bai gano abu ba, bai san shi ba, sai daga baya sai ya gano shi, sai ya ce a ashe abu kaza kaza ne, to sai ya canza ra'ayi. Wannan kuma ba ɓoye yake ba cikin addinin shi'anci, siffanta Allah da jahilci, ya kasa gano abu sai daga baya, shine bada'a. Babban littafin 'yan shi'a wanda a kan shi ko kuma saboda shi ba su yarda da ƙur'anin ba 100%, saboda shi suka ƙaryata Sahihul Bukhari da Sahihi Muslim da sauran littattafan sunna na hadithi da muka sani. Saboda wannan littafin suke ganin duk wannan ba gaskiya ba ne, har ƙur'anin mu. Wanda kuma abin mamaki su da kansu suka ce in aka kasa shi 10, to kashi 9 da hadisan ƙarya ne da da'ifai, kashi guda ne daidai. Amma akan haka kuma suke ƙaryata ƙur'anin mu da kuma hadisan mu da suka zo cikin littafan da sun fi kowane littafi inganci bayan Alƙur'ani mai girma. Don haka wani malami ya ce musu, wai ku 'yan shi'a ina kuke ɗauko addinin ku? Kun ce ƙur'anin mu ba kammala yake ba, akwai ragowa ciki. Kun ce wanda suka rawaito hadisan mu na Bukhari da Muslim kahurai ne, to ku wai ina kuke ɗauko addinin? Tambayar da har yanzu ba ta da amsa, tunda nasun kuma sun ce in an kasa shi 10, 9 duk ƙarya ce da rauni. To a cikin wannan littafin Usulul Kafi, littafin Usul Al-Kafi, ‘yan shi'a suna da riwayar da ke cewa ma'ubidallah bi shay'in mithlul bada'a. Suka ce ai duk ibadodin da ake ma Allah ba a taɓa bauta ma Allah da wata ibada ba kamar ka siffanta Allah da cewa yana gano abu wanda da bai gano shi ba. Wannan ibada ce wadda tana da lada.
Bauta ce daga cikin mafifitan bauta da ake neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Da haka wajen 'yan Shi'a mutum bai zama mai imani sai ya siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da jahilci. Wannan kuma su suka faɗi haka. Wani malaminsu mai suna Kashiful Ghita, wani littafinsu mai suna Kashiful Ghita li asli Shi'a, mai littafin ya ce: falmar'u la yakunu aliman illa idha wasafa Allah bil jahl. Ai mutum bai zama mai ilimi sai ya gano cewa akwai abin da Allah bai san shi ba, sai daga baya yake sani. In dai har baka gano haka ba, ilimin ka bai nana ba. Kaga wannan zagin Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma rena Allah ne maɗaukakin sarki, sannan kuma kahurcewa ce ga Allah maɗaukakin sarki siffanta Allah da jahilci. Mu wajen Ahlus sunna abin da muke kudurcewa shine ilimin Allah subhanahu wa ta'ala lam yusbaq bi jahlin wala yalhaquhu nisyan. Ilimin Allah ba a taɓa rigan shi da jahilci ba, ba a taɓa lokacin da Allah bai sani ba. Sannan shi wannan ilimin na Allah mantuwa ba ta haɗuwa da shi. Mu abin da muke kudurcewa kenan, Allah bai taɓa zama bai sani ba, sannan abin da Allah ya sani bai yiwa kuma ya manta. Ilimin Allah kenan, yana nan mai ilimi ne tun da tun azal, ba zai gushe ba, yana mai ilimi na duk abin da ya faru da wanda bai faruwa da wanda zai faru. Allah ya san komi tun kafin abin ya faru. Amma wajen 'yan Shi'a ba ka zama mai imani sai ka kafirce mu wannan aƙida ta tabbatar ma Allah cewa shi mai ilimi ne. Kuma wannan shi ne abin da suke kira zuwa gare shi, kuma suke wa'azi a kan shi, sannan kuma suke rikon shi a matsayin addini. Bayan wannan, asalin 'yan Shi'a suna da wani asali, shine al'iman bil imam wa kaunuhu ruknun min arkanil iman. Dole ka yi imani cewa akwai wani shugaba irin nasu, amma shugaban wanda yana iya halatta halal, yana iya halatta haram, yana iya haramta halal kuma. Wanda wannan shugaban dole ka yi imani cewa yarda da shi rukuni ne daga cikin rukunin imani. Wanda wannan shugaban su a ganinsu ba mutane ke zaɓar shi ba, da kaga shugabansu to Allah ne ya zaɓe shi, to wajibi ne ka yarda da shi, kuma duk inda ya ja ka, ka bi shi kamar akuya, ko da ya halatta maka abin da haram ne. Don haka suke cewa innal imamata la takunu illa bin nass min Allah ala lisani nabiyyin aw lisani al-imam alladhi qablahu wa laysa hiya bil ikhtiyar. Suka ce shi shugaba na Shi'anci ba a zaɓa shi, da kagan shi nassi ne daga Allah, ko kuma annabi ya zaɓe shi, annabi ya zaɓi wannan shugaban, ko kuma shugaban da ya gabace shi ya zaɓe shi. To dole ka yarda ka jayu zuwa ga dukkan abin da ya kira ka zuwa gare shi. Wannan magana wani malaminsu Muhammad Rida Mudfir shi ya ambace ta cikin littafin shi a Ƙa'idul Imamiyya. Kaga wannan kusan yi ma Allah maɗaukakin sarki kishiya ne, alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mutanen duniya baki ɗaya, musulminsu da kahuransu. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ce: ya ku mutanen duniya baki ɗaya, ku bauta ma Allah nan Ubangiji wanda shi ya halicce ku, shi ya halicci wanda suka gabace ku, wanda ya sauka muku ruwa daga sama, ruwan nan ya fitar da tsirrai na abinci da wannan ruwan. To kar ku sa mu Allah kishiyoyi cikin bauta, alhali kuma kun sani ba wanda ya cancanci a daidaita shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To in Shi'a malamansu ko kuma shugabanninsu sun daidaita su ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka suna ganin shugaba zai iya halatta abin da haram ne ko ya haramta abin da ke halal ne, tun da Allah ne ya zaɓe shi, don haka zai yi tasarrufi yadda ya ga dama. La shakka wannan shirka ce ga.
Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma ƙudurce haka, ƙudurce abu ne wanda yake kahurci ne. In Shi'a sun zaɓi wasu shugabanni guda 12 daga zurriya Aliyu ɗan Abi Talib, wanda wannan shugabannin a wurinsu, kamar da za mu gani nan gaba, tsarkakku ne, ba su zunubi, ba su kuskure, duk abin da suka yi yayi, ko da ya ci karo da abin da zahirin Ƙur'ani ne ko sunna Annabi, wajibi ne a sallama, a miƙa wuya, ba a musu jayayya. In ka musu jayayya ma ko ka yi musan abin da suka hukunta, to kahuri ne kai wajen 'yan Shi'a. Ƙarƙashin haka suke ganin kahurcin duk wanda ba ɗan Shi'a ba. Yadda ka san ba Yahude yana ganin duk wanda ba ba Yahude ba jinin shi ya halatta, ƙazamta ne, to haka ɗan Shi'a ke ganin duk wanda ba ɗan Shi'a ba jinin shi ya halatta, ƙazamta ne, tunda bai yarda da ƙudircewar da suka yi ta cewa shugabanninsu zaɓaɓɓu ne daga Allah ba, ba su kuskure, ba su zunubi, duk abin da suka yi ko ya ci karo da Ƙur'ani da hadisi yayi. Mu ba mu yarda da wannan ba. Wannan shugabannin nasu a gurguje, na farkon su dai Aliyu ne dan Abi Talib, wanda an haife shi shekara ta 23 kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗa wasu daga cikin malamai, kuma ya rasu shekara ta 40. Mutum na biyu shine Hussein ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, wanda an haife shi shekara ta 3 bayan hijirar Annabi, ya rasu shekara ta 61 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ukunsu shine Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, an haife shekara ta 2 da hijira, ya rasu shekara ta 50 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na hudunsu shine Ali bin Hussein, an haife shi shekara ta 38 da hijira, ya rasu shekara ta 95 da hijira. Na biyar shine Muhammad bin Ali, shi kuma an haife shekara ta 57 da hijira, ya rasu shekara ta 114 da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gaba shine Ja'far ibn Muhammad, an haife shekara ta 83, shi ma ya rasu shekara ta 114. Sai Musa al-Kazim, an haife shekara ta 128, ya rasu shekara ta 183 da hijirar Annabi. Sai Ali ibn Musa, an haife shekara ta 148, ya rasu shekara ta 203. Sai Muhammad bin Ali al-Jawad, an haife shekara ta 195, ya rasu shekara ta 220. Sai Ali bin Muhammad al-Hadi, shi kuma an haife shekara ta 212, ya rasu shekara ta 204. Sai Al-Hussein Al-Hassan ibn Ali al-Askari, wanda shi kuma an haife shekara ta 232, ya rasu shekara ta 260. Sai Muhammad al-Hassan al-Mahdi, wanda shi kuma an haife shekara ta 256, wanda shi ba a san inda yake ba, shi ba a san inda yake ba, shi dai gashi dai gashi. Abinda dai ke wasu malamai suna ganin shi kawai tatsuniya ce, kawai shi tatsuniya ce kawai, shi shafa labari shi ne, sun tsara shi ne kawai, tunda ya ɓace, ya ɓace. An yi yayin masu gadin shi suka ce wasu mala'iku ne ke gadin shi, suna zuwa suna ɗan ganawa da shi, Allah ya aiko su. Ƙarshe daga baya su ma ya ɓace musu. Yanzu dai ya yi shekara 1000 da ya ɓace. Na haka wasu suka ce shi dai kawai shafa labari shi ne dai. Wallahu ta'ala a'lam, ko akwai shi ko babu shi dai ɗan adam ne mu wurinmu. In akwai shi ɗin yana iya kuskure, yana iya yin daidai. Ba mu ƙudurce mishi ko kaɗan abin da muka ƙudurce ma annabi ma ko sahabi, balle mu kai shi inda suka kai shi. Wannan su ne a'imma na Shi'a guda 12. Waɗannan da na zana wajen 'yan Shi'a, yadda ka san siffofin Allah haka suka ba su siffofi su ma. Duk kamannin da ka sani na Allah, 'yan Shi'a sun ba waɗannan. Su tsarkakku ne, ko kaɗan ba su zunubi, ba su kuskure, ba su mantuwa. Suna da jiki irin naku, amma jikin ba irin naku ba ne kuma. Siffofinsu duk irin na Allah ne waɗannan da ka gani. Don haka kana musan wani abu da ya hito daga gare su, to kai kahuri ne, baka yarda da Allah ba.
Don haka 'yan Shi'a suke ƙoƙarin kiyaye wannan aƙidan, kuma suke yaƙar dukkan wani wanda ya saba ma wannan aƙida da suke ƙudircewa. Balle yanzu da suka samu daular su ta 'yan Shi'a ta yi ƙarhi, ƙasar Iran tana taimaka musu da dukiyoyi da makamai, suna kashe musulmi a ƙasashe daban-daban, kuma suna amfani da talaucin talakawa cikin ƙasashe daban-daban. Daga cikin usul, ginshiƙin addinin 'yan Shi'a na huɗu, dole kai imani da al-ghaibuba lil a'imma ko ghaibubatul a'imma, ghaibubatul a'imma. Dole ka yarda cewa akwai shugabanninsu.
بيان حال الأئمة، هل هم معهم في ضلالتهم بلا تلك؟
Su wannan 'yan Shi'an nasu, wannan a'imman nasu, dole ka yi imani cewa da suna raye tare da mu, amma mutuwar da suka yi ba mutuwa ba ce irin tamu. Wasu daga cikinsu za su dawo duniya, sun ɗan ɓace ne, amma za su dawo. In sun dawo, su taimaki 'yan Shi'a, su kashe duk wani maƙiyin 'yan Shi'a, kuma su tado duk wani shugaba wanda ba ɗan Shi'a ba, su yi ramuwa a kan shi saboda zaluncin da ya ma 'yan Shi'a. Sun faɗi haka ne don su yi mi? Don su tabbatar da cewa Abubakar da Umar sai an tado su daga cikin kabari, an musu uquba saboda sun zalunci 'yan gidan Annabi. Wannan shine dabarar da suka yi. Shugabannin za su dawo. In suka dawo, me za su yi? Za su tada duk wani shugaba wanda ba ɗan Shi'a ba, su mishi hisabi, su mishi uquba, su rama ma 'yan Shi'a zaluncin da aka musu. Sun haɗa haka saboda tabbatar da cewa su a mazhabinsu za a tada Abubakar da Umar daga cikin kabarinsu kafin ranar alkiyama, a musu uquba saboda sun zalunci 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma waɗannan a'imman da muka ambata, la shakka suna da nasaba, dangantaka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ko kaɗan ba sa akan abin da 'yan Shi'a suke akan shi. Ba su yarda ba Ali dan Abi Talib, balma da suka harko suka ce mishi anta huwa, harkon zuhurin Shi'a a hannun Abdullahi bin Saba al-Yahudi, abin da ya fara hitowa da shi, da ya tara jama'a ya ce ma Aliyu, bayan ya ƙare haɗa mutane cewa an cuci su Aliyu, an zalunce su, ya tara jama'a suka ce ma Aliyu anta huwa, kai ne shi. Ya ce wa? Suka ce anta ilahuna, kai ne Allah mu kawai, mu kai ne Allah mu. Ya ce ni? Suka ce, ya ce to shikenan, ku jira. Ya kira shugaban polisan shi Kambar, ya ce Kambar, imina rami guda huɗu, kamar shi rami huɗu, cika su da itace, ya ce a kunna wuta. Ti ya kama su da guda guda ya jefa cikin ramunan nan, saura suka tsere, ya kori saura. Ya ce lamma ra'aytu al-amr amran munkaran ajjashtu nari wa da'awtu Qambara. Ce da na ga al'amarin mu yayi muni, sai na hura wuta ta, na kira Kambar. Kambar shine police ɗin shi babba. Ce shi duk shi hamu su cikin wuta. Duk da sahabbai a wannan lokacin, wasu daga cikin sahabbai sun mushi musu, suka ce da kashe su yayi dai ba toyewa ba, tunda ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Amma ya fusata ne saboda bai yi tsammanin akwai wanda zai siffanta shi da siffar Allah ba. Ya ji haushi, ya toye wasu da yawa daga cikinsu. Don haka ko kaɗan wannan shugabannin ba sa akan abin da 'yan Shi'a suke akan shi na ɓata da kuma allantar da su da ba su kamanni na Ubangiji, tsarki ya tabbata a gare shi. Aƙida ko kuma asali na biyar daga cikin ginshiƙin addinin Shi'a shine ar-raj'a, dawowar shugabanni, dawowar shugabanninsu da suka rasu. Don haka suna ganin shi wannan al'askari, shugabansu na 11, suka ce ma zala hayyan wa say'ud wa sayuhyi Allahu lahu jami' al-hukam alladhina laysu min ash-shi'a fayuhakimahum. Suka ce zai dawo duniya, idan ya dawo Allah zai haɗa mashi dukkan shugabannin da ba 'yan Shi'a ba, ya musu hukunci. Don haka kenan shi ɗan Shi'a yana ƙudurta cewa yadda ka san Annabi Isa alaihi salam zai dawo ƙarshen duniya, to su ma shugabanninsu za su dawo ƙarshen duniya su yi hukunci tsakanin mutane, su musu hisabi kafin ranar alkiyama. Daga cikin aƙida ta 'yan Shi'a ta shidda, usul nasu, ismatul imam. Dole ka yarda Shugabansu kamar annabi yake ta fuskar ayyukan shi. Duk abin da ya yi ko ya faɗi ko ya gani ya ƙyale, to kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da wannan abin ne. Don haka Muhammad Muzfir, ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a, ya faɗi cikin littafin shi a ƙa'idu Shi'a, ya ce a immatuhum kal anbiya ma'sumuna an jami'in radha'ili wal fawahishi ma zahara minha ma batan. Ya ce mu shugabanninmu kamar annabawa suke, Allah ya tsere su daga dukkan wani zunubi, ƙarami ko babba, daga duk wata alfahsha ta ɓoye da ta bayyane, tatattu ne kawai. Kaga wannan ya ci karo ƙarara da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk wanda ba annabi ba, to maganar shi da aikin shi yakan iya zama kuskure, yakan iya zama daidai. Har su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardahum suna iya daidai, suna iya kuskure, suna iya zunubi su saba ma Allah, kuma suna iya faɗin abin da wanda yake kuskure ne. Sai dai ayyukansu na alkhairi sun yi kurakuran yawa, ba mu kudurta cewa ba su zunubi. To amma su 'yan Shi'a su ba haka abin yake wurinsa ba. Don haka za ka ga suna makamniyar biyayya ga wanda yake shugaba ne nasu, suna mishi biyayya irin biyayyar da suke ma Allah Maɗaukakin sarki, kuma suna ba shi siffofi irin siffofin da suke ba Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin usul na 'yan Shi'a, asali na bakwai kenan, suna fifita wannan shugabannin nasu akan mala'iku da manzanni. Wurin 'yan Shi'a, shugabannin nasu da muka ambata sun yi mala'iku. Mala'iku da Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To 'yan Shi'a su a wurinsu wannan shugabannin nasu sun yi mala'iku, kuma sun yi manzannin Allah, sun yi su Annabi Musa da Isa da su Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Khomeini, al-Imam al-Khomeini, wanda yake shahararre ne kuma shi ne annabin 'yan Shi'a da suke ji da shi a zamaninmu, yana da littafi al-Hukuma al-Islamiyya, ya ce inna min darurati madhhabina anna lil a'immati maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Yace daga cikin larura ta mazhabinmu na Shi'anci wadda dole ne kai imani da ita, shugabanninmu suna da wani matsayi wanda mala'ikun Allah da ya kusantar da su zuwa gare shi ba su kai shi ba wannan matsayin. Sannan wani annabi wanda Allah ya aiko bai isa ya kai wannan matsayin na shugabanninmu ba. Wannan ba wai mustahabbi ba ne, yana daga cikin larura ta mazhabin Shi'anci. Kaga kenan da wannan maganar tashi kenan a imman nasu sun yi mala'iku, a imman su kuma sun yi annabawan Allah. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓa daga cikin mala'iku, ya zaɓi mala'iku ne ‘yan aike wanda su ne mafifita daga cikin mala'iku. Haka ya zaɓi ‘yan aike daga cikin mutane wanda su ne mafifita daga cikin mutane. Amma duk da haka ‘yan Shi'a suna ganin wannan a'imman nasu sun yi wannan zaɓaɓɓen bayan Allah. Kuma abin haka da yake rubuce a cikin littafin annabin 'yan Shi'a na zamaninmu, al-Imam al-Khomeini, cikin littafin shi al-Hukuma al-Islamiyya. Haka suna ganin a'immansu sun san gaibi, sun san gaibi. Ko da baka yi magana ba, suna sanin abin da ke cikin zuciyarka. In kuma kai kaɗan kaɗan kuma suna jinka. Haka abin yake cikin Usulul Kafi. Al-Imam al-Kulaini yace innal imam la yakhfa alayhi kalamu ahadin minan nas wala tayrun wala bahimatun wala shay. Yace shi shugabanmu ba abin da ke bayuwa gare shi na maganan mutane ko maganar tsuntsaye ko maganar dabbobi, kai ko maganar komi ma yana shi. Ko tururuwa ta yi magana, su wajen 'yan Shi'a shugabansu yana shi, ya san me ta ce. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala shi ya keɓance sanin komi da komi. To su a immansu ko cinnaki suna gano me yake so, sai su biya mishi buƙatar shi. Kuma wannan abin mamaki, su mabiyan sun yarda, sun yarda da wannan ababen. Irin na Fir'auna ne. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي Afala taqilun? Fir'auna ya tara mutane, ya yi taro, ya ce wai ba ku ganin ni ke da mulkin Misra? Gulbi ma ho ni ke cewa ya yi gudu sai ya gudu. Wai ku ba ku da hankali? Wai cewa ya ba su da hankali? Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Ya rena mutanen shi suka bi shi. Da ya rena hankalinsu kuma suka bi shi, shine abin mamaki. Yanzu wannan magana duk kai kana jin kamar wani bakon abu ne, wajen in shi abu ne wanda ba a taka shi, danja ce wadda ba a wucewa. Dole kai imani da wannan kuma ka yarda da wannan. Daga cikin usul na 'yan Shi'a, asali na takwas, suna cewa al-ahkamu shar'iyya la tu'khadhu indahum illa an tariq al-a'imma. Duk wani hukunci na wajibi ko na makruh ko na mustahabbi ko na haramun ko na makruhi ko na mubah, duk wani hukunci dai ba a karɓar shi daga kowa sai daga wani a'imma ɗin. Duk abin da ba su yarda da shi ba to bai zama addini kawai. Ko da yana cikin Ƙur'ani ko da yana cikin hadisi, to ba su yarda da shi sai in shugabannin sun yarda da shi. To kuma shugabannin inda maganganunsu ne za a ɗauka na haƙiƙa, su ai mutanen kirki ne, su shugabannin mutanen kirki ne, ba su akan abin da 'yan Shi'a suke akan shi. To matsalar ƙarya ta musu yawa su 'yan Shi'a, ba maƙaryata kamar 'yan Shi'a. Kamar yadda al'imamu Sha'abi ya ce wallahi 'yan Shi'a, yana gaya mun ɗalibi shi ce kaga 'yan Shi'an nan, da zan ce su maida mini gidana na zinari su cika mini da shi, su cika mini shi da zinari, amma in musu hadisan ƙarya kan falala Aliyu, ya ce wallahi da sai sun mini. Ya ce amma ni ba zan yi ƙarya ba. Ya ce wallahi la akdhibu alaihi abadan, ba zan ma Ali ƙarya ba har abada. Ya ce amma da zan nemi su cika mini gidana da zinari, su gina shi da zinari, in musu hadisan ƙarya, to da sai sun mini haka ne kuma. Saboda su keɓantattu ne wajen ƙarya in Shi'a. Daga cikin wannan usul nasu kenan, shi hukumce-hukumce na addini ba a karɓa sai daga a'imma. Don haka suke ganin ma annabawa suka ba su wannan damai, annabawa suka ba shugabanninsu wannan damai su gaje su game da hudun saƙo da bakinsu. Amma irin yadda Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, to su ma man yuti'il imama ne faqad ata'a Allah cikin dukkan abin da ya gai. Kaga wannan sun haɗu haka ne saboda sa abin da suka ga dama cikin addinin Allah na kafurci, da kuma musan abin da suka ga dama cikin addinin Allah na kafurci. Abu na tara daga cikin aqidar Shi'a shine al-faqihu yaqumu maqam al-imam al-ghaib hatta yarji. To yanzu ai suna jiran shugabansu ya dawo, bai mutu ba, yana nan yana dawo, ya ɓace amma zai zo. To wa zai musu hukunci? Suna da wilayatul faqih, wilayatul faqih, shugabanci na faqihi, mufti, babban malamin su. Shi wannan yana zama saman kujerar imam ne kafin imam ya zo. Don haka duk wani iko na imam to shi yana da shi, ba abin da za a yi sai ya sa hannu. Ai muna ganin Iran yanzu duk abin da za a yi sai shugaban Shi'a ya sa hannu, wanda ba shugaban ƙasa ba ne, a shi ne malamin Shi'a babba. Duk abin da za a yi sai Khomeini ya ce, Khamenei ya ce a yi kaza, a yi kaza, sannan a yi. In bai yarda ba, ba a yi. In ya ce yau a kashe ka, sai a kashe ka. In ya ce jininka ya halatta, to jininka ya halatta, duk inda kake sai an kashe. In ya ce shugaba kar ka yi, to ba zai yi ba. In ya ce sai ka yi, dole sai ya yi. Suna ganin shi yanzu kujerar imam yake zama samanta, shi kuma imamu duk abin da ya faɗi kamar Allah ya faɗi ne, dole a aikata. Akan haka suke tahiya har yau har gobe, musamman dai ƙasar Iran wadda dukkan dokokinta an gina su ne akan dokokin Shi'anci, kuma akan su suke rayuwa. Abu na 10 wanda yana daga cikin ginshiƙin addinin Shi'anci shine attaqiyya. Attaqiyya, lalle akwai attaqiyya a cikin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunillah, min dunil mu'minin, illa wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah. Kenan akwai taqiyya, amma ba irin ta in Shi'a ba, ba irin ta in Shi'a ba. Banda ke taqiyya shine idan ka ji tsoron cutarwar kafirai, kai kana musulmi.
Ka ji tsoron cutarwar kahuri, kai kana musulmi, sai ya tilasta ka ko kuma buƙata ta kama ta ka faɗi wata magana, ka nuna mishi kamar kana tare da shi don ka kuɓuta daga sharrin shi, sai ka faɗi da harshe amma zuciya tana kyamar haka ɗin. Wanda kuma wannan musulunci ya halatta haka. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Dan haka akwai taqiyya idan ka faɗa cikin yanayi na larura, babu yadda za ka yi. To amma su 'yan Shi'a in suka ce taqiyya, suna nihin ka ɓoye aƙida ka gaban ahlus sunna. Su ba su da matsala da kafirai. Suna nihin in kana rayuwa da ahlus sunna wanda shi ba ɗan Shi'a ba ne, duk wannan usul da muka ambata guda 10 bai yarda da su ba, to kai ta ɓoye addinin ka tsakaninka da shi har sai lokacin da ka samu ƙarhi sai ka bayyana ka kashe shi shi kuma. Tunda wannan shine abin da suke akan shi yanzu. Akwai wani gari a Yaman, Dammaj, garin su Muqbil, makaranta ce ta hadithi da sunna. Lokacin da ake wannan fitina ta Yaman tsakanin Huthiyun da Saudiya, ko tsakanin Huthiyun da hukumar Yaman kafin Saudiya ta shiga ma, da kuma fitinar da ake Iraq wanda har yanzu bata mutu ba, tsakanin ahlus sunna da Shi'a, ita kuma Shi'a da ita da Amurkawa. Ahlus sunna wannan ƙasashen suka ce yadda suke gano wanda Amurkawa ne suka kashe shi ko kuma 'yan Shi'a suka kashe, yadda suke ganowa shine 'yan Shi'a in suka kashe ahlus sunna sai sun masa cikin, su hiddo anta, su hiddo hanji, ko su cire hanci, ko su cire kunne, ko su tsaga kai ko wani abu, saboda haushin da suke ji na ahlus sunna. Yace amma su Amurka in za su kashe ka kawai bindiga ce, da an halbe kashi kenan an kare da kai. Da haka suke gano wanda 'yan Shi'a suka kashe daga wanda ba su ba, saboda za su yi taƙiyya tare da ku, za su yi ta ɓoye maka. Bai yiwa za ka zai iya kama maka ma a dinga zagin 'yan Shi'a, ana tsine musu, ana tsine 'yan Shi'a tare da shi. Amma dare da ya yi ƙarhi, to ka sanya dama ɓoye maka ne yake, zai bayyana aƙidar tashi sai ya kashe ka. Saboda su babban shi'arin addininsu almaut kawai, mutuwa, mutuwa kawai, a mutu shine shi'ar na 'yan Shi'a, mutu. Kai in ba a mutu ba, ya za ka tare ma shugaban sojojin ƙasa wanda dama neman bala'i yake, ya zo sama hanya zai wuce, ka tare ka ce bai wucewa, kuma da sojojin shi, har ya zo ya baka haƙuri ka ce ka ƙiya? Kaga ai sai kawai wanda aka samu cikin kanshi shi ya mutu kawai. In ba wannan tunanin ba, soji ko ba na ƙasa ba, ko da dai soji ne wannan dai ƙaton soji dai haka nan, ba ka tare ma hanya ai, balle soji kuma babba kuma shugabansu, kuma zai wuce don wani aiki nashi da tawakkar shi kuma da makamanta. La'alla ma duk wasu sun sha ƙwaya jira suke bala'i ya zo, kuma ka tare mashi hanya ya ce ka yi haƙuri ka ce ba kai. Sai wanda aka samu dama kawai a kashe shi. Su shi'arin su mutuwa ce dama, su shi'ar ka a mutu a mutu kawai, ko ma ina za a dai a mutu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ko jihadi bai shar'anta shi kawai don a mutu ba, ko jihadi an shar'anta shi don a ɗaukaka kalmar Allah ne, ba don shi musulmi ya mutu ba ko a kashe kafirin haka ne. To ita taqiyya wajen 'yan Shi'a suka cin aka kasa addini 10, to tana ɗauka kaso 9. Suka ce inna taqiyyata tis'atu a'sharid din. Kaga taqiyya nan ta yi sallah wurin 'yan Shi'a, ta yi azumi, ta yi zakka, ta yi haji, ta yi son Allah, ta yi son annabi, ta yi rukunan imani, ta yi komi. In an kasa addini duka 9, to taqiyya ke ɗauka kasa kashi 10, taqiyya ke ɗauka kashi 9. Ta yi komi daga cikin alamomin addinin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. Don haka kar ka yi mamakin ɗan Shi'a don ya ɓoye maka mazhabin shi. Duk da yanzu suna ganin sun yi ƙarhi, mu yanzu ba su ɓoyewa nan Nijar, ba su ɓoyewa, ba su ɓoyewa, bayyanawa suke cikin kafafen sadarwa, tele da radiyo, kana ji suna bayyanawa. Dukkan wannan aƙidun nasu yanzu bayyana su ake a nan Nijar. Akwai gidajen telen da zaka kama ka ji wannan magana da nake gai, kuma akwai gidajen radiyon da zaka kama ka ji wannan magana, ba su ɓoyewa, suna ganin sun yi ƙarfi. Tare da cewa duk wanda ya ji bayanin ɗan Shi'a, su ba su neman ilimi, ba su karatu. Babban abin da suka shingina akan shi su in Shi'a ƙarya kawai.
In an ƙure shi ya rasa yadda za yi, amma ƙarya wannan halal ce wajen 'yan Shi'a. To wannan taqiyyan suka ce tis'atu ashar addini ce. Idan aka kasa addini 10, tana ɗauka kashi 9. Suka ce wala dina liman la taqiyyata lahu. Duk wanda bai da taqiyya, in ya haɗu da Ahlus sunna bai ɓoye aqidar shi, to bai ma da addini, kahuri ne wajen 'yan Shi'a. Wannan magana tana cikin Usulul Kafi. Suka ce wa takunu taqiyatu inda ta'amuli ma'a ahli sunna, li'anna ar-rafidata ta'udduhum sharrun min al-yahudi wan nasara. Suka ce ana taqiyyan nan, ana ɓoye aqidar shi'anci idan kayi mu'amala da ahli sunna. Suka ce saboda su ahli sunna sun fi Yahuda da Nasaru sharri wajen 'yan Shi'a din. Su da ba Yahudi da ba Nasari sun hida ahli sunna wajen ɗan Shi'a. Don haka saboda tsoron sharrin ahli sunna su a wurinsu, to in ka gan shi ka ɓoye addininka, ka nuna kai ba ruwanka, ba ɗan Shi'a ba ne, amma a ɓoye. Sai dai da ka samu ƙarfi, wanda za ka fara maganin shi shine ahli sunna ɗin. Daga cikin aqida ahli sunna, 'yan Shi'a, usul ɗinsu suka ce alqur'anu muharrafun wa naqis. Suka ce wannan Qur'anin da muke karantawa, wanda ke farawa da suratul Fatiha ya ƙare da suratul Nas, suka ce ragagge ne, kuma sahabban Annabi sun ɓata shi, tare da suna karanta inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka sabkar da Alqur'ani kuma mun ɗauka ma kanmu za mu kiyaye shi. To 'yan Shi'a ba su yarda da wannan ba, ba su yarda da la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Duk ba su yarda da wannan ba. Suka ce Qur'ani an goge, akwai wasu ayoyi wanda sahabban Annabi sun goge su. Kuma filan suna da ayoyinsu, suna da surori ma wanda sun ɗan gayo wasu. Akwai suratul Wilaya, suna da ayatul Kursi tasu, suna da alam nashrah tasu, da sauran dai ayoyi na Qur'ani da suka ɓata. Suka ce sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam suka goge su. Bal ma 'yan Shi'a suna da riwaya da ke cikin Usulul Kafi na al-Imam al-Kulaini, suka ce inna indana la mushaf Fatima. Suka ce wa ma yudrihim ma mushaf Fatima. Suka ce mushaf Fatima fihi mithlu qur'anikum hadha thalath marratin, wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid. Suka ce muna da Qur'anin Fatima. Ko sun san menene Qur'anin Fatima? Suka ce mun rantse da Allah, Qur'anin Fatima limkin naku ne uku, kuma cikin namu din ba irin naku ko harafi guda ba su kamata, ko harafi guda ba su kama. Qur'anin su limki uku akan namu. In namu na da sura 114, to nasu na da sura 114 su uku, sura 300 da nawa kenan? To nasu kaji Qur'anin Shi'a. Kuma suka ce ko harafi guda bai kama da namu. To kaga kenan wani yare ne ma ba Larabci ba, tunda harfan Larabci sanannu ne, harafi 28 ne. To su harafi guda ma babu kinan, da wani yare, da Iraniyanci ne. Wannan shine abin da 'yan Shi'a suke akan shi yanzu. Da haka har wasu ayoyi suka ce cikin namun ma mun ɓata wasu ayoyi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ba haka ayat take ba? To su yan wurin su wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina aliyin fa'tu bi suratin min mithlihi. Mun goge Ali, suka ce sahabban Annabi sun goge Aliyu cikin wannan aya. Suka ce cikin alam nashrah ma akwai wata aya kun goge ta, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada dhahrak wa ja'alna aliyan sihrak. Suka ce kun ɓoye ta, ba ku kawo ta. Mun sa Ali ya zama sarkinka, ita kun ɓoye ta. Kuma wannan shine abin da suke kudircewa. Kai kana mamakin wannan magana, su kuma addini ne wurin su haka, addini ne haka. Daga cikin abin da suke ganin mun ɓoye, fa badala alladhina zalamu ala Muhammadin, ay ayat fa badala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. To suka ce fa badala alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum Fa anzalna ala alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum kuma rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. To an goge ala Muhammadin, wai dole dai sai an samu an cuci 'yan gidan Annabi cikin su. Kuma gidan Annabi ba su taɓa ƙudurta an cuce su ba. Ko Fatima radiyallahu anha da ta zo ta nemi gado, ba ta shi ba ne cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu taron annabawa, inna ma'ashar al-anbiya ce la nurath ma taraknahu sadaqa. Mu taron annaba, annabi ce ba a cin gadon mu, abinda muka bari sadaka ne. Suka ce hadisin ai kaga ba su yarda da hadisin ba ko kadiba tala abin nan rashin tabbata akan ra'ayi. Suka ce shi ma wannan ma din ba mausuliya bace, nafiya ce. Suka ce annabi na nihin mu taron annaba la nurathu ma taraknahu sadaka, ba a mai da abin da muka bari a matsayin sadaka, raba shi ake kenan. Dole ne da ƙarhin ciya sai an ɓata kawai, tare da kuma ai ba su yarda da hadisin ba kuma, saboda kawai murɗe abin da yake gaskiya ne da kuma ɓata addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka daga cikin ayoyin da suke ganin an ɓata, bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu baghyan an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab. To suka ce a wannan aya ta ma kun ga wani harafi, bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu fi aliyin. Suka ce nan ma sai aka goge fi aliyin. Suna da yawa ƙwarai, mu dai takaita akan wannan dan mu tabbatar da su in Shi'a suna ganin Qur'anin mu ragagge ne, tare da sun ce wani zai zo limkin namu uku. To namun ma suka ce akwai harufa da yawa wanda an goge su, sunan Aliyu da iyalan gidan Annabi da duk abin da ya shafi haƙƙin Aliyu, tare da sun manta shi Aliyu dan Abi Talib saboda san da yake ma Abubakar da Umar haɗiyan shi ya samu sunansu. Inda yana ƙiyayya da su ai ba zai yi haka ba. Daga cikin aƙida 'yan Shi'a suna ganin hadithi bai tabbata sai in iyalan Annabi suka rawaito shi. Duk hadithin da ba 'yan gidan Annabi suka rawaito wajen 'yan Shi'a kafirai suka rawaito shi, don haka da'ifi ne, ba a karɓa. Ƙarƙashin haka ne a Sheikh Uthman al-Khamis cikin muƙabala na baku labari farkon muhadara ya ce to ku kun ce Qur'anin mu ga yadda yake, hadisan mu kun ce kuma duk wanda suka rawaito su kafirai ne, to ku wai addinin ku kuma kun ce littafin ku in an kasa ta 10 tara da ƙarya ce, to addinin ku ina ne kuka ɗauko duk ayoyi ibadar da kuke yi, ta ina kuka samu ta? Har dai aka tashi dai ba amsa dai, saboda wahayin shaidan ne. Daga cikin usul na aqidar Shi'a zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma hukunci da cewa sun yi ridda dukkan su sun bar addini bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin manyan ababen da 'yan Shi'a suke kudircewa, sahabban Annabi dukkan su kafurai ne bayan Annabi ya rasu kuma sun yi ridda, bal ma sun manahunci Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba imanin gaskiya suka yi ba. Tare da faɗin haka ɗin akwai wulaƙanta annabin ciki. Yanzu ya rayu shekara 23 ciki tare da su, har a tambaye shi a cewa kai so, ya ce Aisha, bayanta ya ce babanta, bayanta ya ce Umar. Wa ashe duk bai gano ashe mana hukai ba ne har shekara 20 da wani abu. Ai ko kai kake tare da mutane suna cutar ka kasa ganowa, ai wawanci ne wannan. Sai dai ka gano kai haƙuri, shine addini ke so, amma kai baka gano cuta da amfani, ai wawanci ne. To su wajen 'yan Shi'a hada Aisha mata Annabi da ya hiso ya mutu tana rungume da shi, duk ta munahunce shi ne, bata yi imanin gaskiya ba. Wannan shine abin da suke kudircewa, kuma wannan bai ma buƙatar wani shahid saboda watsa yake a cikin littattafansu, kuma har a yanzu a zamaninmu wa'azuzzukansu ana ji da sauti. Irin su Abi Huraira suna ce musu burwai ne su. Abu Huraira saboda yana yin ruwaya yake ba su haushi, suka ce shi biri ne wannan. Irin hadisan Samura ibn Jundub, irin su hadisan su Jabir ibn Abdullah, su Abdullahi dan Umar, waɗanda da kasan shara haka suke wajen 'yan Shi'a, kuma dukkan su suna kudurce su a matsayin kafurai. Tare da wannan mutanen sun nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamna. Annabi zai aiki mutum guda tsakar dare da letter ya kama hanya ya kai ma kahuri wanda kuma abokin adawa ne, akwai tsammanin ya kashe shi, ba tantama ba shakka ba tsoro ya kama hanya ya tafi. Annabi zai ce yawa ke gadi na wai da dare, Sai ya ji an goga takobi, ce manzo Allah ina nan ni ne. Amma duk da haka kuma waɗannan su ne manyan kafurai. Tunan zai kwaso dukiyar shi duka ya zube gaban annabi, annabi ya ce mi ka bar ma gidanka? Ya ce Allah da annabi. Wannan kahuri ne wajen Shi'a, saboda wulakanci da kuma karɓar wahayin shaidan da kuma ƙoƙarin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ba bauta ba ne, da neman kusancin Allah da abin da ba neman kusanci ba ne, da canza addinin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin abin da suke gai, tuhuma Aisha radiyallahu anha, mata annabi sallallahu alaihi wasallam, da zina. Suka ce amma Aisha ta faqad hatakat hijab rasulillah hiya wa abuha wa adkhalat fi baitihi ma la yuhibbu qurbahu. Sai ce Aisha ta kece ridan annabi, ta tona mishi asiri kenan, ta shigar a cikin gidan annabi abin da annabi bai ma son ya kusance shi. Me suke ni kenan? Ta yi zina. Wanda wannan ko a lokacin annabi wanda suka watsa abin manahukai ne. Da an samu waɗansu daga cikin sahabbai da talalabiya ta same su da ba su wuce uku ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bulale su. Amma su tasirantuwa ce kawai, su ba makafi ba manahukai ba ne. To su kuma wannan suna watsa abin ne, sun yarda da shi. Duk ayoyin da Allah ya sabkar game da tsarkake Aisha radiyallahu anha da kuma cewa wannan abin la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Duk wannan ayoyin yan Shi'a sun take su, suna ganin kawai Aisha karuwa ce, manahuka ce, mazinaciya ce, sannan ta cuci annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ta yi abin da annabi bai ma son ya kusance shi, ita ce zina. Kaga sun gaji manahukan da wannan ke nuna 'yan Shi'a ko da kaga suna karanta Qur'anin mu ba su yarda da shi ba wallahi. Taqiyyar nan dai ce da suka ce ta yi sallah ta yi azumi, akan ta suke rayuwa. Kakka ruɗu na kaga ɗan Shi'a na karanta Qur'ani ko yana koya shi ma, kakka ruɗu, saboda shi wannan manahucin da yake wurin shi lada ce, ya yi sallar ka lada ma. Wannan manahucin da yake ɓoye maka aƙida shi ya yi sallah lada. Kakka ruɗu inda aka ce maka mutum ɗan Shi'a ne, kakku haɗa inuwa kawai da shi. Ba ka kashe shi tunda kai ba shugaban ƙasa ba ne, ba alƙali ba ne, ba ka marin shi, ba ka bugun shi, ba ka zagin shi. Amma ka ku sha inuwa guda, yana gabas kana yamma, in yayi gusum kai arewa, saboda ba abokin zama ba ne. Da ka zamana ɗan Shi'a ƙara ka zamana da karuwa wallahi. Koko ai karuwa ba taɓa maka aƙida. Ko da wani abu za ka yi da karuwa saɓan Allah ne, zina ce. Shi kuma ɗan Shi'a kafirci zai kai ka zuwa gare shi. Wallahi da ka sha a ce ga inuwa nan, ko ga inuwa ƴan Shi'a ce, ko kuma inuwa karuwai ce. A addinance dai wallahi tallahi ƙara ka zauna inuwar karuwa. Kuma wannan magana ba ni na gayyata ba ma, ka karanta abin nan sharhu suna na Imam al-Barbahari, ya kawo wani asar daga magabata, da wani magabace ce ma ɗan shi da ya ga ya daga gidan wani ɗan biɗa, ya ce ka gani ka in ƙara ganin ka shiga gidan can. Ya ce da ka shiga gidan can ƙara ka shiga gidan ɗan daudu. Ya ce in ga ka hito daga gidan ɗan daudu ya yi mini daɗi da in ga ka hito daga gidan ɗan biɗa. Saboda shi ɗan daudu kaga dai ƙarshe dai daudu ce daidai ko shi ba kahurci ba ce, sai in ya halatta ta. Shi kuma wannan addinin ka zai ɓata. Balle dai ɗan bida irin yan Shi'a, wanda addinin shi baki ɗaya ba irin naka ba ne. Daga cikin usul na yan Shi'a na 13, suna ganin duk wani shugaba inda ahli sunna ne ɗagutu ne. Duk wani shugaba inda ahli sunna ne, to wannan shugaban ɗagutu ne. Don haka haramun ne a yi mishi biyayya, a ƙare da shi, a ga bayan shi da duk abin da aka sami iko. Don haka kar ka yi mamaki abin da 'yan Shi'a suke yi a yanzu a Yaman, da suke ta taimaka ma Houthiyun a kai hari ƙasar Saudiya, a kai hari duk wasu muƙaddasata na Saudiya, a ga cewa an ga bayansu. Muna gani, muna jin labarai, su kai hari nan, sun jefa makami nan, Saudiya ta daƙile da sauransu. Amma abin mamaki, wasu daga cikin ahlus sunna da ba su yi karatu ba ko ba su gane ba, ganin lahin Saudiya suke. Wallahi in Shi'a suka ƙwace Saudiya, Allah ya kiyaye, to banna da za ta biyo baya ba ta misaltuwa, ba ta misaltuwa. Ƙara karuwai su kama mulki da in Shi'a su kama. Wallahi ƙara, kakkai mamakin wannan magana, ƙara. Saboda 'yan Shi'a ba ƙaramin miyagu ba ne.
Su kawai ba su da wani abu sai kashe duk wanda bai yarda da aƙida da kasan Yahudawa dai. Ba su yarda da kowa ba sai ba Yahudi. Su abin nan ne, zaɓaɓɓun bayan Allah ne. To haka 'yan Shi'a suke gani su ma. Haka daga cikin abin da suke gani suka ce Aishatu tashukku fi nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam wa tu'dhihi fi baitihi. Suka ce Aisha tana ma shakka game da annabta annabi, tare da kai tsaye annabi ba wanda ya so duniya kamar Aisha. Bisa Amr bin As cikin Sahih Bukhari, da annabi ya aike shi ya dawo, ya ce annabi ina da tambaya, wawa ya kai so duka duniya? Man ahabbu an-nasi ilayka? Manzo Allah ce Aisha. Al-Imam Shafi'i kuma yana da ka'ida nan tashi wanda ya mata saja, yace tarkul istifsal fi maqam al-hal inda qiyam al-ihtimal yunzalu manzilat al-umum fi al-maqal wa yahsunu bihi al-istidlal. Kai tsaye Imam Shafi'i yace ka'ida ce da kaji an tambayi annabi bai nemi ƙarin bayani cikin tambayar bai sako amsa, to amsa ta haɗe duka komi da komi. Da haka annabi bai ce wa kake nihi, maza ko mata, cikin mata na ƴan Madina kake nihi ko ƴan Makka, kawai wa kai so ce Aisha. To shikenan duk duniya ya san Aisha. To kuma duk duniya sun yi kyamar Aisha su kuma ƴan Shi'a. Wannan shine addinin su, kuma wannan shine tafarkin su. Ƴan Shi'a suna ganin kuma suna ƙudirce cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma dukkansu a matsayin gumaka suke, kuma ana can ana hura wutar jahannama da su. Wannan shine abin da ke cikin littattafansu, kuma shine har yanzu suke watsawa cikin wa'azozinsu, kuma ake ji a sauti yanzu ba su ɓoyewa, musamman ƙasashen Larabawa. Ko yanzu ka kamo wa'azinsu da wannan magana za ka ji ta, ba wai ƙage ba ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin da nashi da muka yi bayani Minhajus Sunna ya ambaci kamantakewa tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a. Ya ce akwai kamantakewa bayyananna tsakanin 'yan Shi'a da Yahudawa, kuma tsakanin 'yan Shi'a da Nasaru. 'Yan Yahudawa suka ce mulki bai dace ga kowa ba sai ga wanda yake 'yan gidan Annabi Dawud ne, iyalan Annabi Dawud ne. Su kuma 'yan Shi'a suka ce mulki bai dace ga kowa ba sai wanda ɗan zuriya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu kamantakewa kenan anan. 'Yan Shi'a suka, Yahudawa suka ce ba a jihadi, ba a jihadi sai lokacin da Dajjal ya fito, zai sabko daga sama. Idan ya sabko to lokacin na ake jihadi. 'Yan Shi'a su ma suka ce ba a jihadi sai Mahadi ya sabko, zai sabko da wata takobi daga sama. Don haka so 'yan Shi'a suka ce in dai za a jihadi a ɗauki takobin katako, ita ba ta kashewa. Ba a jihadi na gaskiya sai lokacin da Mahadi ya dawo, zai biyo da takobi daga sama, lokacin nan sai a yaƙi na gaskiya. 'Yan Shi'a suna jinkirta sallah sai sallar magariba, sai abin tauraro sun haɗe, sai dare ya yi kenan. Ko azumi suka yi ba su shan ruwa sai dare ya yi. Su ma Yahuda haka nan suna jinkirta sallah sai dare ya yi. Don haka wasu malamai suka ce Shi'a kawai hantsar da Yahudawa suka shawo ta kahurci ta nono ita ce in Shi'a su ma suka tsotso. Don haka kamantakewa bayyananna ce tsakaninsu. Yahudawa ba su sallama ta gaskiya ga musulmi, ba su ce assalamu alaikum, sai dai su zage ku, kamar da suka ce ma annabi assamu alaikum, mutuwa ta tabbata gare ku. Haka su ma 'yan Shi'a in za su maka sallama ba su sallama ta gaskiya, sai dai in za su taƙiyya kawai. In za su taƙiyya kaka gano ba su, sai su yi maka sallama irin taka. Amma in dai babu taƙiyya ba su maka sallama irin wadda ka san ana yi. Haka Yahuda in za su sallah suna karkace ma alƙibla kaɗan, su ma 'yan Shi'a haka nan in za su sallah sai sun karkace ma abin nan alƙibla kaɗan. Haka Yahuda in suna sallah suna wasu zungure-zungure, suna zungure kai, su ma 'yan Shi'a suna irin wannan a cikin sallolinsu. Yahuda sun ɓata attaura, 'yan Shi'a kuma sun ɓata Sun bata Alƙur'ani mai girma. Yahuda ba su ganin ayi abin nan, ayi shafa akan khuffofi, suna ganin ba daidai bane. Su ma 'yan Shi'a suna ganin ba a shafa akan khuffofi, tare da hadisin Ali ne dan Abi Talib daga cikin wanda suka rawaito shi. Dan haka zaka ga malamai suna sa mas'alar shafa akan khuffofi cikin littattafan aqida, duk da mas'ala ce ta fiqh, saboda tabbatar da ita cikin zukatan musulmi, dan 'yan Shi'a sun ƙaryata ta. Yahudawa suna kyaman mala'ika Jibril, suka ce shi azaba yake kawowa daga Allah, ba a san shi. Su ma 'yan Shi'a suna kyaman mala'ika Jibril, suka ce yayi kuskure. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aliyu kamantakewa ke da kai da baka iya bambance su, 'yan gida guda ne. Shi mala'ika Jibril da aka aiko shi, sai ya ga Annabi yayi kama da Aliyu dan Abi Talib, tunda 'yan uwa ne suna kama. Ya aza Annabi shine Aliyu, sai ya bashi annabta. Kawai ashe shi wajen Allah aka aiko shi, bai kyauta ba kenan. Yadda ke sai suke kyamar shi ƙarƙashin haka, yadda Yahuda suke kyamar mala'ika Jibril. Wannan kamantakewa ce wadda take bayyananna. Amma ƙarshe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya nakalto wata magana wadda al-Imam Sha'bi ne ya ambace ta, yace wa fuddilat al-yahud wan nasara ala rafidati bi khaslatayn. Yace duk da haka Yahudawa sun yi da Nasaru sun yi 'yan Shi'a, an fifita su akan 'yan Shi'a da ɗabi'a guda biyu. Su Yahuda an tambaye su aka ce su wane ne fiyayyu a cikin addinin ku, suwa suka fi? Suka ce wanda suka fi su ne ɗaliban Annabi Musa. Su Nasaru aka ce su wane ne suka fi cikin addinin ku? Suka ce wanda suka yi su ne mashi ɗalin Annabi Isa, ɗaliban shi. 'Yan Shi'a aka ce to ku wane ne mafi sharrin mutanen addinin ku? Suka ce almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga Yahudawa da Nasaru sun yi 'yan Shi'a, su ba su rena almajiran annabawansu ba, su kuma 'yan Shi'a sun rena almajiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambaci wawancin 'yan Shi'a, ya ce duk duniya ba wanda ya yi ƙarya da jahilci da wawanci kamar ɗan Shi'a. Saboda wannan ababen da ake gai hankali bai ɗauka su, amma kuma sun ƙudurce su a matsayin addini. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin wawancin 'yan Shi'a ba su cewa goma, bai ce maka goma, wai saboda mai saboda kyamar sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 10 wanda Allah ya musu albishir da aljanna: Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Talha, Sa'ad, Sa'id, Abu Ubaida ibn Jarrah. Ai goma kenan ko? Al'ashatu mubashshiruna bil janna ko? To dan shi bai cewa goma saboda wai kai ya tuno sahabban nan guda 10 da aka ce yan aljanna ne. Sai dai ya ce 9 da 1, 8 da 2, 5 2, bai cewa goma. In bene ne sai ce maka wancan etashi din mai hawa 6 da 4, goma kenan ko? Wa in yace goma ya tuno sahabban annabi guda 10 da aka malamishi da aljanna, shi kuma kahurai ne wurin shi, kan ma ya tuno da haka sai dai ya ambaci wani lafazi da ke nuna haka. Kul mutu bi ghaidikum kenan ba. Daga cikin wawancin su yan Shi'a, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce sai su samu kaman akuya, sai su ce wannan akuya ita ce Aisha, sai su dinga cire gashin ta ɗaya bayan ɗaya, bata mutu ba, suna cire, sai sun cire gashin duka su kashe ta. Kuma su a cikin zuciyarsu wai bauta ma Allah suke da yi ma Aisha uku ba, Aisha ce suke ma haka, su wurin su wannan Aisha ce. Kuma suka ce tunda Aisha Humaira, in hadithin ya inganta, duk da cikin sanadin shi da'ifi ne, cewa abin nan Humaira to khudhu dinakum, khudhu nisfa dinakum ko an hadhihi al-Humaira, haka ne hadithin da'ifi ne. Sai to wannan Humaira Aisha, sai su nemo akuya ja, tunda Aisha an ce mata ja, sai su nemo akuya ja su dinga cire mata gashi guda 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 guda, sai sun cire gashin duka, su ta marin ta, su bige ta, su mata kutuho, su sa mata sanda, su bige, sai ta mutu gashashe da jini. Wai sun kashe Aisha kenan. Ko su samu shakki biyu, guda su rubuta mashi Abubakar, guda su rubuta mashi Umar, Suna bugu suna dariya, suna bugu, a halbe shi, a jehe shi, a buga mashi sanda, a mare shi, a yi ni. Wai daɗi suka ji suna ba Abubakar da Umar kashi. Guda wallahi ba na bari sai na kashe su. La azalu adribuhuma hatta yamuta, hatta udimahuma. Ba zan gushe ba ina bugun su, dan shi'a ce sai na ga sun mutu. Sai ta yi sai sun kashe shi nan guda biyu. Sai aje ana kuwa an kashe Abubakar da Umar. Saboda kyamar wannan bayan Allah wanda suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka daga cikin hamaka da wawanci na 'yan shi'a, sun ga mu samu wani kabari wani wuri su kewaye shi su mishi ado. Yanzu akwai shi Iran, su ce wannan kabarin Abi Lu'lu'at al-Majusi ne wanda ya kashe Umar, bawa na Mughira ibn Shu'ba. Sai su kewaye kabarin a mishi kwalliya, a mishi ado. Sai a zo kullum ana addu'a wurin, suna ce Allahumma hshurni ma'a Abi Lu'lu'at al-Majusi. Ya Allah, ranar alkiyama in zaka tada bayan ka, ka tada ni tare da Abi Lu'lu'at al-Majusi, wannan bawan naka waliyin nan da ya kashe Umar. Kuma fa shi fa kabarin ba komi ciki fa. Wawanci na farko. Na biyu kuma wannan Abi Lu'lu'at su sun san kahuri ne. Eh, kuma suke fatan a tara su tare tunda ya kashe maƙiyinsu. Wasu malamai suka ce haka ne, shi dama Umar, manzo Allah ya ce mishi Umar, ma salakta fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghayra fajjika. Baka taɓa bin hanya ba shaidan ya ganka sai ya canza hanya. Dama Umar da shaidan ba su haɗuwa. Shi yasa kaga 'yan shi'a da Umar ba shi tuwa tsakaninsu, tunda su jama'a shaidan ne. Shi kuma Umar shi ne mutum na biyu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Sai su samu wuri su kewaye kawai suna ta kuka. Wallahi har yanzu akwai shi a Iran ana gwadowa. Ka sa ka gani kabru Abi Lu'lu'a cikin YouTube ka gani in an gwado maka. Amma ana gwado shi ga yana kabari an mishi ado suna ta kuka suna kewaye ana jin daɗi. Ga kabarin Abi Lu'lu'at al-Majusi ne wanda ya kashe Umar. Alhali bai cikin kabarin, kawai tsananin kiyayya ne da ake yi da suke yi ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu ardahu. Daga cikin wawancin 'yan shi'a suna iya samun wani wuri su ma su kewaye shi su ce wannan kabarin kabarin jikan Aliyu dan Abi Talib ne na 15, shi ma masoyinmu ne, ba komi kuma cikin kabarin. Sai a kewaye a ce kabari ne. Su a cikin su wannan tunanin da za ka yi na kabarin na wane ne sai ka bauta ma Allah, to bautar karɓaɓa ce. Tun da kabarin shi ba a san inda yake ba, to bari mu nemi wani suna sai mu ce jikan annabi ne na goma sha kaza. Sai a dinga kuka ana roƙon Allah ana kawo sadaka. Wani ya zo da safe ya kwashe. Wannan yan ɗariƙa ma suna yin shi. Wani lokaci asiri yana shan tonuwa da yawa. Har Sudan an sha gano, sai su zo su yi kwalliya su yi ƙubba su kewaye wuri yan ɗariƙa su ce wanga wurin kabarin shehu wane ne, ana neman tabarruki, ana neman albarka wurin. Kawai sai an yi wasu ruwa ko wani haɗari dai, ruwa sun cinye wurin, kawai sai a gano in an buɗe a gyara kabarin sai a ga ashe ba komai ciki. Sai su ce Allah ya ɗauke shi kuma bai san a gan shi kuma. Yaudara dai. Kuma zaka suna kuka suna abin nan. Haka daga cikin 'yan shi'a akwai wanda in ka samu shi iccen goruba bai hura wuta da shi. Ce kai kai kai, goruba maƙiyan mu ce. To maƙiyin ka ba to yaushe ya kamata ka yi ma? Wai saboda me? Wai da aka kashe Husaini wai jinin shi ya wurtsa ga iccen goruba, don haka ba a toye shi. Yo ai toye shi ya kamata ka yi ka ce ba a toye iccen goruba. Me yasa jinin Husaini ya wurtsa kan shi? Ai da sai a toye ko tunda jinin masoyi ya faɗi, ai sai a toye shi, ina umarnin shi. To girmama shi suke kadiba kawai saboda addinin wawanci ne. Matsalolin 'yan shi'a da aƙidunsu bayaninsu zai yi tsawo sosai. Wannan dai kaɗan ne daga cikin da yawa wanda lokaci ba zai bada ba, dare ya ɗanyi, wasu sun hara kwana game da bayanin waɗannan aƙidun da lalacin da 'yan shi'a suke a kan shi. Kuma babu abin da ya dace ga musulmi sai ya yi karatu. In baka karatu wannan zamanin zaka zama kamar akuya. Da sun zo sun maka wa'azi fu sai su ja ka, sai ka bi su ka kai matakin da baka iya kwatar kanka. Da yawa daga cikin bayin Allah sun bi su.
Kuma Shi'a tana daga cikin abin da ke da wahalar tuba ma, da wahala ka tuba daga Shi'a, saboda an riga an sa maka ku ne bayan Allah tsarkakku. Dama za a zo maka da kuka, an cuci ɗayan annabi, an zagi iyalan annabi, ka diba yanzu kamar Fatsima a ce an hana mata gado, wannan ba cuta ba ce, kaza kaza kaza. Daga cikin tambaya mafi haɗari da aka ma wani ɗan Shi'a cikin muƙabala nan da nake gaya muku, kun san suna ƙudurta cewa Abubakar da Umar sun ma Fatima faɗe har cikinta ya zube saboda faɗin da suka mata. Tayyib, sai malamai tambaye shi ce to shikenan, hakan ya faru kuma a cikin littattafanku akwai haka? Sai ce a'a, abin bai faru ba, wai annabi ne ya maholki ya ce za a mata haka. Da aka ƙure shi to babu kenan, abin bai tabbata ba. Sai ce eh, abin da ya samu ka ce haka, muna da riwaya cikin littafinmu, annabi ya maholki ya ce za a mata haka. Sai malamin ya ce to shi kenan, yanzu ba na labari, a ce ɗayan malamin ku Khomeini sai ya kwanta da dare, sai Khomeini ya yi muhalki ya ce ga wani Zaidu nan da wani mutum daban, wani wasu mutane dai guda biyu sun tafi gidan ɗiyar shi cikin kwana, suka mata faɗe, tana da ciki har cikin ya zube. Sai ce ɗan shi a ce kai ne alƙali, sai a kawo ƙara wannan mutanen guda biyu wurinka, sai ka ce kai wanda ka kawo ƙara yi magana. Sai ya ce a'a, ni ƙara ta malaminmu ne ya ce ya yi mawarki da shi waɗannan wane da wane sun mata, wanga guda biyan sun mata faɗi har cikinta ya zube. In kai ne alƙali me za ka yi? Kawai ya kalli malamin, ci me za ka yi? Kawai ya kalli malamin, yi magana. Kawai ya ƙyale kamar gumki. Shi kenan muƙabala ta tashi, mu ma sai muka tashi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana abin da muka yi na daidai, kurakuran da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu ƙasar mu albarka, ya tsare mana shugabanninmu, ya datar da su zuwa ga abin da zai yarda da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.